Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 72 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Baba Laraba kuwa tun ranar da ya kasuwa zazzaɓi mai nauyi ya rufe shi, sai da ya sati biyu bai kuma leƙa kasuwa ba, sai dai Sasan da Hussein su je. Hakan ya sa su Babba ba sami yin magana da shi ba. Sun so har gida su je su mai maganar Little, amma ganin ba shi da lafiya sai suka fasa. Little kuwa ga baki ɗaya karatu ya ɗauke hankalin shi, ba shi da wani lokacin zuwa kasuwa sai lokaci-lokaci, kuma inda ya je sai ya shiga wajen Babba. Babba na matuƙar jin daɗin irin kula da yaron ke bashi, wanda hakan ya ƙara saka masa sansanin kowa ya shi. Wata irin shakuwa ce sosai tsakanin shi da shi da ba zai iya kwatanta ta ba, duk da ba koyaushe suke haɗuwa ba. Ana haka Baba Balaraba ya samu sauƙi ranar da kansa ya shirya ya je har garin su Babba Bebeji. Dan Little yana faɗa masa irin kyautatawar da yake yi mishi da yawan tambayar lafiyarsa da yake yi, wanda hakan ya tabbatar masa da akwai abin da yake zuciyarsa yake son tambayarsa, kuma ya ɗauki alkawarin ko ma me zai faru zai sanar da Babba da abin da ya kamata ya sani, ko zai rage nauyin da yake cikin zuciyarsa. Sai dai zai yi hakan ne tare da roƙon alfarma ɗaya tabbata ba lalle ba ne ya same ta, amma yana fatan samun ta ko don kaucewa lalacewar zumuncin 'yar uwarsa. Kyakkyawar tarba su Babba suka yi wa Baba Balarabe, da yake shi kaɗai ya je ba da kowa ba. A can gidan su Babba Usman aka share zaure aka yi mishi shimfiɗa. Babba ya ba ɗaya daga cikin yaran gidan kuɗi aka siyo mishi ruwa mai sanyi sosai tare da fura da nono Inna Bilkis ta dama mishi aka kawo mishi. Tunda Baba Balarabe ya zauna idanuwansa ke ƙasa ya kasa haɗa ido da su Babba saboda tsananin kunyarsu da yake ji. Sai da Babba Usman ya gyara murya da cewa, Malam Balarabe, ya hanya da kuma kasuwa? Kwana biyu mun datse zumuncin da ke tsakaninmu. Har gara shi yaya kuna haɗuwa da shi a kasuwa, amma ni kan bana ƙirga adadin shekaru ba rabon da muga juna. Ɗago kai ya suka da ido da Babba ya ji wasu irin hawaye sun kwararo mashi a cikin idanuwansa saboda tausayinsa inda ya ga tsufa ya taso mashi. Ga rashin mataimaki a tare da shi. Lokaci ɗaya ya ji haushin kansa da biye wa zuciyarsa bisa yadda da abin da aka faɗa mashi wanda ba shi da tabbaci a kai kuma ya hau. Gashi sanadiyar hakan ya zama silar rushewar wani sashi na farin cikin bawan Allah bisa rubtacciyar kaddara Allah da ya tsaro a kansa. Murmushi Babba yana kallon sa da cewa, asha Malam Balaraba, me ya zafi haka? Duk wani tsanani da kake gani a duniya yana tare da sauƙi. Ka faɗa mana dalilin zuwan ka nan, domin wannan kukan naka zai iya jefa mu cikin wani ruɗani da kuma tashin hankali. Sai da ya sa hannu ya share hawayen da ya kwanta mishi a fuska da jan majina. Ya shaƙi numfashi a hanci yana ƙoƙarin danna wasu hawayen da ke neman zubo mishi. Sannan cikin sanyin murya da ke nuna tattare yake da nadama ya ce, da farko ina so na fara baku haƙuri bisa abubuwan da na aikata muku a shekarun baya, bisa san kaina da kuma sharrin zuciya da na biyewa. Hakika na yi da na sanin yin hakan tun ba da jimawa ba a wancan lokacin. Sai dai ƙoƙari na na ganin na gyara wannan kuskuren da na sai kuma na sake batawa don kuɓutar da zumunci na da tsoron rasa abin da muke tunani shi kaɗai ya rage mana a duniya, da zai rage mana wannan raɗaɗi da muka rasa a rayuwarmu. Nan Baba Balaraba ya shiga ba su labarin tun daga abubuwan da suka faru a lokacin da ɗan uwansa da iyalansa suka bar gari har zuwa dawowar Rashida da rigiman da suka yi da yayan Maryam da Anti Marawiya akan sanar da su dawowar Rashida da ya ce zai yi, da kuma abin da ya faru lokacin da ya zo garin domin sanar da su, da komawar Rashida a can garin da aka tsince ta da haɗuwarsu da mahaifanta sanadiyar zuwan su gano ɗan da ta haifa lokacin da ta yaye shi, da rasuwar mahaifin nata washe garin rana ƙoƙarinsa na zuwa wajensa har ya haɗu da shi, da hatsarin da ya zamo sanadiyar raba su da shi, da tsatsauran hukunci da ya ta yanke lokacin da ya yi yunƙurin cika wa ɗan uwan nasa burinsa, da abin da yake sake fusata shi na rashin dawowar Nuruddin, da yanda suka yi da Umma mahaifiyar Rashida saboda lafuzan da ta ji ya furta ƙarara a TV cewa ba shi da iyali, Har da zuwa ƙarshen da abin da ya san ya faru, wanda shine ya zama silar ɓoye masa duk wata gaskiya da ya. Daga ƙarshe ya ce, wannan yaron da ka gani rana a tare da ni, yaron da kake matuƙar kyautatawa, yaron da ƙarfin jini ya sanya shakuwa da kuma soyayya mai tsanani tsakaninka da shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba kowa ba ne face jininka, jinin ɗanka Nuruddin, kuma ɗaka Rashida. Shine wannan cikin da ta ɓata da shi har muke kokwanton yana raye ko akasin haka. Allah ya nufa ta haife shi, kuma har ya girma ba tare da mun bari kun san shi ya san ku ba. Sanadiyar karatun da yake yi a nan jami'a wajena ya sa na yanke shawara haɗa shi da kai, ka san shi ya san ka a matsayin kakansa. Ina roƙonka da ka yi haƙuri ka yi mana afuwa bisa ɓoye maka waɗannan abubuwa da na yi tun farko da kai ta bibiyar sanin hakan. Allah shi ne shaida. Duk tsawon shekarun nan da aka kwashe ina rayuwa ne cike da kunci da damuwar hakan a zuciyata. Na yi kuka, na yi da na sani ya fi a ƙirga, amma na kasa samun rangwamen nauyin da nake ji a zuciyata har sai yau da Allah ya bani ikon faɗa maka. Wataƙila hakan na nufin cewa ni ma zan amshi ta jarrabawa ce ta hanyar rabuwa da 'yar uwata kamar yadda ta alƙawarta. Kuma dai meye, a shirye nake da na karɓi duk wani sauyin rayuwa da zai zo mini, matuƙar hakan da na yi zai kawo maka wani sassaucin kunci da damuwar da ka daɗe da su a cikin zuciyarka. Hawaye na zuba a idanuwan Babba Usman ya ce, hakika kun cika masu son kanku da yawa, kuma ko kaɗan ba ku yi wa yayana adalci ba bisa faɗi tashin rayuwa da ya dinga yi wajen nemo muku ‘yarku da kuma bi mata haƙƙinta. Ya kukan safe, rana, dare a sanadiyar ɓatanta. Ya rasa duk wani abu da ya mallaka ta sanadiyar ɓatar ‘yarku. Farin cikinsa da walwalarsa ga baki ɗaya duk sai da ya ban kwana da su ta sanadiyar ɓatar ‘yarku. Me yasa za ku yi mishi hakan bayan ya kasance mai tsananin kamanta adalci a gare ku? Ya rabu da matarsa, dukiyarsa, ɗansa, ɗan uwansa da duk wani farin cikinsa na duniya saboda kawai ya ga ya kwato ‘yarku haƙƙinta. Amma shine kuka zaɓi ci gaba da cutarwa da zuciyarsa ta hanyar ɓoye mishi gaskiya. A lokacin da ‘yarku ta bayyana gare ku, wanda na tabbata da kun sanar da shi da ya samu raguwar damuwarsa kaso 99 a bisa ɗari. Hakika ku ne mutane mafiya son kai da na taɓa gani a duniya. Maganar gaskiya, ba ku yi mishi adalci ba, kuma kun cutar da shi da yawa. Sai saurin dakatar da shi babba da babba ya shi ma hawaye yana zuba ta hanyar ɗaga mishi hannu a da cewa, karkace haka Usman. A wani ɓangaren suna da gaskiya 100% a matsayinsu na iyaye. Kuma ko ni ne zan ɗauki mataki fiye da hakan, sai dai ba zan ɗauka akan iyayen mijin ‘yarta ba. Tsatsauran matakin da zan ɗauka zai kasance ne akan shi mijin nata, shi da ke da iko a kanta. Kuma na ɗauki duk wani hukuncin da nake tunanin shine zai zama maslaha tsakanina da su. Dan in ‘yata ce, sai dai shi tunanin kowa da kake gani daban yake a duniya, kuma babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. Hakika na ji ba daɗi ga yadda waɗannan abubuwa suka kasance, musamman rashin amini na da ni a ƙoƙarinsa na zuwa ya bayyana mini abin da yake da tabbaci akan cewa na rasa nutsuwata akan shi. Amma babu komai, tunda babu yanda na iya, dole na yi haƙuri. Kuma na gode wa Allah ɗaya da ya sama mini wani aminin daga jinina da zan riƙa kalla a matsayinsa ina jin sanyi, duk da rashin shi a gare ni babbar illa ce sosai a rayuwata. Kasa ci gaba da magana saboda kukan da ya ci ƙarfinsa a daidai wannan gaɓar. Hakika Allah shi yake halittar bayansa, kuma ya dubi zukatan da suka dace da juna sai ya jefa soyayya mai tsanani a tsakaninsu. Tunda yake bai taɓa haɗuwa da mutum wanda Allah ya sanya mai soyayyar sa rai ba kamar baba mahaifin Rashida. Yana matuƙar son shi, ba ga zuciya kaɗai ba, ta sassan jikinsa da kuma ruhinsa. Sai ga shi kwatsam a rana ɗaya mutuwa ta yi masa yankan ƙauna a lokacin da suke matuƙar buƙatar juna. Ya tabbata da yana dare ba zai bari hakan ta faru ba. Hatta ɗansa da ya nisa da shi yana da yaƙinin cewa da yana raye duk hanyar da zai bi wajen ya gano da shi ya da shi a gare shi sai ya bi don tunkuɗe masa duk wata damuwa da za ta ziyarce shi. Gashi sanadin rashin sa a duniya damuwoyi da yawa sun nemi su durƙusar masa da rayuwa. Dan ma Allah ya bashi jajirtaccen ɗan uwa da ya tsaya masa, ba don haka ba da tuni shi ma ya rasa tashi rayuwar.
Sai da ya kuka mai sassa sannan ya ɗago idanuwansa ya suka yi jajir yana kallon Baba Balarabe. Ya ce, na yafe maka, ko ma me kai mun kai da 'yan uwanka, na yafe maka. Tasiri da girman soyayya da ke tsakanina da uwanka ba zai iya bari na riƙe ka a zuciya ba, tunda har ka iya takowa ka zo ka nemi yafiyata, haɗe da sanar da ni gaskiya abubuwan da suka faru. Hakika na ji daɗi da hasashe na ya zamo gaskiya. Abu Sumayya ya kasance tsatsona. Tabbas nagartaccen iyaye suke haifar ɗa nagartacciya, da kuma uwa ta gari ita kaɗai ke iya haihuwar ɗa na gari. A nagarta na ga jini na a tare da shi, a ɓangaren kamanni, tarbiyya, tausayi da kuma sanin ya kamata. Sak na hango mahaifiyarsa Rashida a tare da shi. Ina so ka kwantar da hankalinka akan abin da 'yar uwarka ta ce. Zumunci abu ne mai girma, kuma ba zan bari naku ya lalace ba ta sanadiyata. Duk da shi hankalin mata ya sha bamban da namu saboda ƙarancin tunani da suke da shi. Amma ni har ga Allah ban ga laifinta ba, kuma kai ma da ka bi umarninta ban ga naka ba. Domin shi bin na gaba bin Allah ne. Mun riga da mun taso bisa tarbiyyar da iyaye suka yi mana akan mu yi wa manyan mu biyayya. Shi yasa ka gagari bijire mata. Ba ita kadai ba, hatta ni da na haifi Nuruddin na ji zafi da raɗaɗin kalaman da ya furta na cewa bai san komai ba akan maganar iyayensa da kuma iyalansa. Na haka ban ga laifinta ba na cewa sai lokacin da ya dawo sannan za a bayyana dawowar Rashida da abin da ta haifa. Domin ko an bayyana hakan kafin ya dawo ba da amfani, tunda baya nan ko ba zai yiwu mu riƙe ta ta zauna zaman jiransa ba, tunda ba shi kaɗai ne namiji ba a duniya. Ga yanda kuma abubuwa suka faru a kan Rashida ta ɓangaren mu, dole a ji tsoron da ita da abin da ta haifa a wajen mu, dan kada a sake ƙoƙarin salwantar da ita da ɗan nata kamar yadda aka yi a baya. Na haka na yi maka alƙawarin zan ci gaba da ɓoye wannan gaskiyar har zuwa lokacin da na ji zai dawo gare mu. A'a Malam Idris, kada ka yi haka. A sanar da su komai. Shi ma a sanar da shi. Ina ga hakan zai sa ya dawo gare mu. Baba Larabe ya faɗa hakan yana riƙe masa hannu. Murmushin da ya fi kuka ciwo babba ya da girgiza kai sannan ya ce, Malam Balarabe kenan, ka rabu da ɗan yau kawai. A da zuciyata na kokwanton cewa Nuruddin zai iya ɗaukar dogon lokaci da ran shi da lafiyarsa da kuma hankalin shi ba tare da mu ba. Amma tun da aka ɗauki tsawon waɗannan shekaru bai wayo mu ba, bayan na kira shi kuma ya ji muryata har ya ambaci sunana, ya ji irin tashin hankalin da nake ciki na rashin dawowarsa, amma ya kashe wayarsa saboda baya buƙatar mu, ya kuma toshe duk wata hanya da za mu iya samun sa. Na cire wannan kokwanton da kuma tabbacin da nake da shi a kai. Wanda ya hakan ta wace hanya kuma ake tunanin za mu iya sake samun shi, balle har mu sanar da shi. Kallon Babba Usman ya da tun ɗazu ya zuba mishi idanuwa, shi ma yana kallon sa saboda mamakin kalaman da ke fita daga bakinsa. Ya tabbata idan shi ne ba zai taɓa yafe musu ba akan wannan abin da suka yi masa. Amma shi lokaci da ya yafe musu har yana ƙoƙarin ɓoye laifinsu ya bayyana na ɗansa. A gaskiya ƙarfin imanin yayan nan nasa ya yi yawa. Yana yawan tunani ya ji ya ce, ka ga ɗan uwana, babu wahalar da ba mu yi ba wajen ganin mun samu hanyar da za ta sada mu da shi. Amma hakan ya faskara. Haka na koma tamkar wani mahaukaci, kullum riƙe da waya a hannuna. Ina ƙoƙarin kiransa ko Allah zai sa in same shi, amma hakan ya ci tura. Kuma ina tsammanin shi ne yake ba da damar hakan. Da yiwu saboda ya samu duniya da wasu mutanen da yake tunanin sun fi mu. Haba yaya, ka daina faɗar haka. Wallahi na san ba haka kurin yake dawowa ba. Wannan abu akwai sharrin shedanu a ciki. Usman kenan, sharrin shedanu ko kuma sharrin zuciya. Allah dai ya yayi masa abin da ke damun shi. Amma mu daina sakawa shedan da shedanu laifuka a koda yaushe. Mu ma kanmu muna aikata su da kanmu da kuma sanin mu, sai mu fake da cewa shedan ne ko kuma akasin haka. Na yi imani akan cewa duk abin da kai niyya haka zai same ka. Waɗannan kalamai na babba su suka fahimtar da Babba Usman cewa zuwa yanzu ran ɗan uwan nashi ya fara ɓaci game da rashin dawowar ɗan nasa, wanda alamu sun nuna bai yarda cewa wani ya yi wa Nuruddin wani abu ba da ya shafi magani ko sammu. Amma shi zuciyarsa 100% ta yadda ba bisa hankalinsa ba yi wannan abu.
Akwai abin da yake zargi. Don haka dole ya ƙara tashi tsaye akan matsalar ko Allah zai sa a dace. A wannan karan duk da ma ko da yaushe cikin addu'a suke, kuma yana da yaƙinin tana karɓuwa. Lokaci ne kawai bai sauka ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokacin ya gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi sauraro lafiya.